Littafin Makauniyar Hanya, kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rashin kawaici da kunya. Unaisa ta tambayi Hajiya Hidaya labari akan sexual na Khalid. Ita kam Hajiya Hidaya ba ta ganin komai a cikin hakan, gani take wayewa ne mace tana iya bayyana magana da ya shafi sirrinta kowane iri. Cikin jin daɗi ta ce ma Unaisa, gaskiya ban taɓa jin labarinsa da wata ba, kin san kaf 'yan matan da suke bin sa wulaƙanci ne yake koransu. Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Sannan kar ku manta, masoya jin littafin mu Bini Hamza Sadiq namiji wa ɗan Salma ɗan Bello abokin hira. Mun buɗe wani sabon shagon mu a Mutum Biyu, Mutum Biyu, cikin gari, Anguwan Makera, Anguwan Makera. Sai mun kalle ku. Na gode sosai. Ga kuma mai neman ƙarin bayani sai ya neme ni a lambar waya na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Sannan kuma akwai shago na Islamic chemist wanda muke haɗa maganin mata wanda yake da ce ne na dai matsi dai matsi nono baya in ni'ima na mace da dai sauransu. Duka muna da shago wanda muke haɗawa, kuma duka muna jere ne a waje ɗaya. Duk wacce ta ta tambaya abin da take buƙata, insha Allah da haɗa ta yadda ya kamata, za ta dawo sabuwar amarya mai ji da kanta, wanda da zaran in ma bazawara ce ta ɗan fara ɗan tsufa hakan nan, to akwai maganin da za a bata ta haɗe ta zama cif cif kamar budurwa. In ta yi aure, mijinta zai ji ta kamar sabuwar sabuwar mace yake shiga. To sai na ji ku. Wannan takaitacce kenan na gaya muku, sauran sai in kin kira ni ko kuma sai in kin zo da a gaya miki duk abubuwan da yake gaba. Na gode sosai. Daga ni naku ɗan Bello, wannan mara ji maganan nan. Na gode. Amma ke Unaisa, ina so ki zage damtse a karo na farko ku amsa min, ku sama min jikoki. Ko kunya bata ji ba, ta sake murmushi tana gyaɗa kanta ma Hajiya Hidaya. Na san yanzu kam ai ba komai, don na lura da ke kullum. A ɗan fakaice ta ce, "Mom, duk laifina ne, ni ce na ce masa tun da an kusa auren mu ya jira." Ɗan shiru ta yi sannan ta ce, "Ba komai my daughter, amma ki kula min da kan da shi sosai, kin ji ko?" Tasowa ta yi ta rungume Hajiya Hidaya ta ce, "Na gode mommy, mommy na, na yi miki alƙawari ba zan bari ki ji kunya ba." Cikin jin daɗi ita ma ta riƙo Unaisa ta ce, "Ba komai my daughter, ni ma ki sa a ranki ba abin da zai hana ki auren Khalid." Daɗi ne ya rufe zuciyar ta mara misaltuwa. Ta daɗe rabinta da ta ji irin daɗi a zuciyarta irin wannan, don wani sabon ƙarfi ta ji ya karyo mata a zuciyarta. Ta ci gaba da cimma burinta akan Khalid. Suna cikin haka sai ga wata Lamborghini a gefe ya fake yana tasowa a hankali a hankali. Cikin baƙar suit ɗinsa mai daɗa bayyana kyawun halittarsa ya fito. Dukansu suka mai da kallonsu kansa, suna ganin yadda yake takunsa cikin ƙasaita yana amsa wayarsa a hankali a kwance. Hannu Hajiya Hidaya ta masa da inda suke ya ƙaraso. Fuskansa ba yabo ba fallasa. Cikin harshen Turanci ya ce, "Mom, kina lafiya?" Kamo hannunsa ta yi ta ce, "Ina cikin farin ciki, Khalid." Ɗan ɗaga kai ta yi ta kalle shi, ta kalle Unaisa ta ce masa, "Gaskiya ka yi sa'ar mata son son tana sa ni farin ciki sosai mara misaltuwa." Ɗan murmushi ya karayo ya ce, "Good, Allah ya ƙara miki farin ciki, mom." Ɗan buga hannunta ta yi ta ce, "Ai ba ni za ka ce ma haka ba, ka gode mata," ta faɗa tana kallon Unaisa da take faman sake murmushi a gefe. "Ok mom, zan fita, sai an jima." "Ok, excuse me," ya ce yana sa wayar a kunnensa da niyyar barin wajen. "Khalid," ya ji maman nasa ta faɗa. A ɗan fakaice ya ce, "Mom, na ce na ji ko? Ai ni ma ban ce baka ji ba. Ban gama magana na ba kana faman saka maka ka tafi." "Ok, ina jinki." "Yawa, ina son yau kaɗan fita da Unaisa, kuɗan zaga ko ta ina mana a cikin gari. Zaman gidan nan yayi yawa ai ko? Ita ma a kai ta ko nan ta ɗan gagare ko baka ba sun."
Ina nufin son. Wani sauyin yanayi ya ji a jikinsa, da ƙyar ya fidda sakin fuskar nashi ya ce, "To, na ji. Bari na shirya," ya faɗa tare da shigewa ɗaki. Ita ma ɗakin ta je ta sake shiri cikin jeans da riga ta iya gwiwa ta fito. Ƙirjinta na dukan uku uku. Suka fice a gidan, bai ce mata uffan ba har suka gama shopping suka dawo fuska suka ci abinci. Duk hankalinta ba a kwance yake ba, don ta san in shi da ita ne ba abun arziki za a yi ba. Suna fitowa ta ga bakinsa yana sauke da a ƙofar gida, ya ce mata, "Thanks for care of her." Cak ta tsaya don ji ta yi kamar daga sama maganan ya faɗo. Ba tare da ta ɓata lokaci ba ta juya ta kalle sa, fuskanta a saƙale kamar ba shi ya ce haka ba. Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Ba komai, Khalid." Ta shige ciki. Tsaban murna da ya ruɗe ta, tsalle ta ci gaba da yi tana rawa a ɗakin. Wayarta ta ɗauka da ta shafa layin Mufi, labari take so ta bata. Aha, bari in je gidan kawai. Don haka ta sauko ƙasa, ta ji sa'a kuwa shine zaune da wayarsa yana game. A ladabce ta ce, "Khalid, please, ina so na je gida yau." Wani kallo ya watsa mata, "To me ruwana da zuwa gidanki?" Kafin ya buɗi baki murna ciki ciki ya ce, "A dawo lafiya." Ɗan tsayawa ta yi tana kame kame. Ya zaro mata ido ya ce, "Lafiya kuwa, malama?" "Eh, zan iya amfani da motarka?" Tsaki ya ja ya kau da kansa. Kusan minti 10 tana tsaye bai ce mata komai ba. Sai da ya kammala ra'ayin nasa sannan ya jefa mata key ɗin motar ɗin. Baƙar jeep ce ƙiran Matrix ta shiga, sai wani nishaɗi take yi tamkar ba abin da yake damunta. Gaba ɗaya ta manta da iyayenta, kwata-kwata ba sa ma cikin magananta. Da zarar sun mata magana ta ce tana aiki ne, ta samu appointment, ta samu temporary appointment. To ai kenan yar zamani. Ihu suka buga suka rungume juna sosai. "Mofi, ya na ga kin wani ramewa haka?" Bari fa Unaisa, gari ya yi zafi, ba kuɗi, sauran abubuwa ma yanzu suna neman su fi ƙarfi na. Ke kam sai shana kike abinki. Kalla fa yadda kika yi haskawa. Ɗan sauya fuska Unaisa ta yi, kalan tausayi ta fara ta faɗa wa Mufi halin da take ciki a gidan su Khalid. Har hawaye sanda Mufi ta yi game da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu ya zamu yi yanzu, Unaisa?" "Gaskiya Mufi, ba zan bar wannan daman ta kubuce min ba. Ke kika ji na faɗa miki tsantsan arzikin da gayan nan yake da shi. Ko bai yi ba sai mahaifiyarsa ta bani duk wani rayuwar da nake so." Ɗan shiru Mufi ta yi ta ce, "Kin san me, akwai abin da za mu yi. Ai baki da matsala har yanzu." "Kamar fa ta ya kenan?" Unaisa ta faɗa tana zaro ido. "Ki nutsu ki ji abin da zan gaya miki, Unaisa. Tunda kin ga Hajiya Hidaya tana son ki, sannan kuma ta baki go ahead. To yanzu ya rage mana mu san hanyar da za mu sa Khalid ya kwana da ke yadda ciki zai shiga jikinki. Ai muna da lasin kenan na auren ki da kyau don ubansa. Dole ya kwantar da kanshi ƙasa shi ma ya zo gare ki, don na san Hajiya Hidaya za ta ji daɗin aranta." Wani ɗan ihu ta yi ta rungume Mufi. "Ƙawata, I believe you. Kin ga kuwa da maman shi tunda ta yaba da halinki, kuma sannan kina sa ta cikin farin ciki. To kina gani komai zai zo cikin sauƙi tunda kuna ɗaki ɗaya. Muddin kika ɗauki ciki, me zai hana shi ɗaukar sa saukar da kansa ya zo gare ki ko don mahaifiyarsa?" Wani kwanciyar hankali yake keto wa Unaisa. Baki ta washe ta ce, "Na ji daɗin wannan shawara, amma yanzu ya za mu yi mu shirya?" "Yawa," Mufi ta faɗa tana gyara zamanta. "Kin ga, ki zauna ki nutsu, ki ƙirgo a ranki kwanan watanki nawa, sannan mu tsara komai daidai lokacin da mun tabbata Ana yin harka a ciki zai shiga. Ana yin harka ciki zai shiga. Cikin zaƙewa ta ce, "Faɗuwa ta zo daidai da zama. Jiya na gama period ɗina." To good. Unesa, mu jira nan da kwana 5 sai mu je. Ni zan nemo mana plan. Dariya ta ce, "Wayyo Allah na Mufi, gaskiya kin faranta min a yau ɗin nan sosai. Ji nake tamkar ke dai bari kawai. Mu je ki ga abubuwan da na kawo miki a boot." Tare suka jera suna hira suna tafiya har kusa magariba kafin Unaisa ta koma gida. Cikin gidan ba kowa har ta yi bacci ta tashi ba Khalid ba Hajiya Hidaya. Wajen ƙarfe 11 ta fito, nan ta samu labari a wajen ma'aikatan gidan cewa Hajiya Hidaya ta tafi Dubai taron gaggawa. Khalid ta tambaya. Eh, yana nan, jiya ma ya shiga nan. Ok, je ki, ta faɗa tana binta da harara. Da gudu ta koma ɗaki ta ɗauki waya ta ce, "Mufi, ni kaɗai ce, Hajiya Hidaya ta yi tafiya. Why not mu haɗa plan ɗinmu ko gobe ne? Ki nemo mana maganin kawai." Sannan ta kasa kunne shiru kafin ta katse wayar. Tana sauke ajiyar zuciya. Bata jima ba ta shiga ba da oda aka saya mata mai bugarwa mai kyau da wasu magunguna aka sa a ciki. Ƙarfe 6 na yamma Mufi ta iso, suka gama shiri komai, musamman ta zuba masa maganin a winner glass a gefe ta ɓoye shi. Suna zaune suna bushasha har ƙarfe 11 na dare kafin ya shigo. Ɓare-ɓare suka shiga yi suna gyarawa. Murmushin ƙarfin hali ta sa fuskanta ta tarar da shi daga tafiyarsa da yake yi. Wani mugun kallo ya bi ta da shi ya ce, "Lafiya?" "Ƙawata ce." "So what?" ya faɗa a tsawace. Da saurin Mufi ta ƙaraso wajen ta ce, "Haba yallaɓai, me ya zafi haka? Ko ni ce baka son gani? To shikenan, ba laifi, bari in tafi. Dama na dare ne, na ce bari in je in ɗan duba ko kafin na wuce." Tsaki ya ja cikin rashin kulawa ya ce, "Ok, sorry, bacci ne, bacci nake ji, bana buƙatar a dame ni." Ya juya ya bar wajen. An taɓe baki Mufi ta ce, "Lalle ma gayan nan akwai gara. Ba don kin nace masa ba Unaisa, me za ki samu a wajen wannan ɗan renin wayon ɗin, talaka matsiyaci ɗan fama?" Juya Unaisa ta yi ta ce, "Mufi, please, ba mu da lokaci, bari na kira momin nasa sai na je masa da drink ɗin." Cikin salon makirci ta danna wayar Hajiya Hidaya tana cewa, "Hello my daughter." Ta fashe da kuka a ruɗe. Hajiya Hidaya ta ce, "Me ya faru? Wani mugun wani abun aka yi miki?" Cikin ɗan shashshekar kuka ta ce, "Dama yau ne ranar zagayowar haihuwata, shine ƙawata ta zo taya ni murna." Bata ƙarasa ba ta fashe da kuka da dukkan cikin da kuka. Cikin jin son ta ji damuwar Hajiya ta ce, "Sai aka yi yaya kuma, daughter?" Shine Khalid ya mata tsawa, "Mom, ba ki ga yadda ya mata ba ne? Cewa fa yayi wai ya gaji." "Oh God, Unaisa, ki daina kuka mana. Akan ɗan wannan abun shi zaki tada hankalinki? Kin fa san halin Khalid ke ma." "To ya zan yi, Mom? Na so a ce Khalid ya yi join ɗinmu ko drinks ɗinmu ya sha. To that is all. Ai na san ya gaji, ni ma ba zan so in takura masa ba." Cikin tausayi Hajiya Hidaya ta ce, "Ina take?" Kashe wayar, kashe wayar, zan kira shi kawai. Ta ce, "To Mommy, amma fa kar ki takura masa." "No, bari da shi kawai Unaisa, na san yadda zan yi da shi." A haka ta kashe wayar suka tafa da Mufi. Ko minti 30 ba su yi ba a wajen sai gashi nan ya sauko cikin tirikwata da armless baƙi a jikinsa. Kallo duk suka haushi da shi, don kuwa duk yadda Khalid ya juya dole a sace kallonsa. Da ɗan mamakin su ya gyara murya ya ce, "To gani, sai ku min duk abin da za ku yi min." Cikin ɗan ajiyar zuciya ta ce, "Ba wani abu ba ne dama, it is my." Hannu ya tsare ta da shi ya ce, Na ji, it is your birthday, so?" Cikin zafin nama Mofi ta ce, "Let's at least cheer up, yallaɓai. Na san baka son takura, baka son takura maka, amma Unaisa tana buƙatar son ka kasance cikin jerin wanda za su taya mu murna zagayowar haihuwarta." Ɗan tsaki ya ce, "Okay, so me kuke so na yi yanzu? Ban ga komai a nan ba." Cikin jin daɗi ta juya, ba ta yi wata wata ba ta juye masa drink ɗinsa da suka gama gaurayawa da maganin tada sha'awa over, ta miƙa masa, sannan ta ma Mofi planning ita ma ta ɗauka. Ko ci kanka bai ce ba, ya zauna gefe ya fara sha yana kallon su suna faman taɗin su sama sama. Wannan kenan. Bayan sati Shamir da Nawal da baby boy ɗinsu suka diro Najeriya, don kuwa Umma Fatsuma ta nace ai a kawo musu jikansu gida su gani, ba don ya so ba hakan ya sa suka dawo. Ai kuwa ranan gidan ba masaka tsinke ba, wanda da wanda suka sani da wanda ba su sani ba, kaf an zo taya su murna. Da shike a gidan mahaifin Shamir aka gayyata su Umma Fatsuma, a nan suke zirga-zirga ma makwabta da, oh sorry, suke zirga-zirga na mata wanka da jinya irin na gargajiya. Washe gari aka tangaɗa ma yaro askin suna, inda ya ci suna Murad. To kafin Nawal, a nan Nawal ke sa ido kura da kalla Unaisa a wajen suna, amma shiru. Umma ne ta lura da yanayinta ta ce, "Nawal, lafiya kuwa? Na ga kamar baki da lafiya, ko baki da lafiya ne?" Dan kada kanta ta yi a sanye ta ce, "Umma, ina buƙatar ina kewar Unaisa ne. Na ɗauka za ta cika min alƙawari na, don ko jiya da muka yi waya ta ce min za ta zo suna." Ɗan tsuka Umma Fatsuma ta ce, "Nawal kenan, ashe har yanzu baki yarda da halin yar uwan taki ba ko? Sau nawa a nan ina ƙaryan ciwo amma sai ta ƙi zuwa. Ko jiya sai da na yi amma shiru. Yau fa Unaisa tana neman shekara 1 da wata 3 bata zo gida ba." "Ai Umma, ina ganin ayyuka ne suka mata yawa. Kin san wuya ne fa rayuwa a Abuja, komai ba sauƙi." An taɗa baki Umma ta ce, "Oho mata dai, ni na zuba mata ido ne kamar yadda ubanta ya zuba mata ido shi ma." Kukan yaro suka ji hannun asalin mahaifiyar Nawal ta fito daga cikin ɗaki, ta wanke sa, ta shirya shi cikin all white kayansa na masu tsadan gaske, tamkar ɗan Balarabe haka ya fito, don kalar fatansa ta yi haske da yawa, sai manyan idanuwansa da baƙin sumansa. Ɗan shirin su suka gabatar na ‘yan uwantaka haɗe da shawarwari da suka bata game da tattalin yaro da ita kanta a wannan yanayin na ɗanyen jego da take ciki. Har suka gama suka ci gaba da hiransu. Chatting kawai ta koma yi da Shamir a gefe. Wannan kenan. Kwance tashi har su Nawal suka yi sati 3 a Kedi. Da ƙyar Umma Fatsuma suka bar shi ya tafi da Nawal, da alƙawarin zai ƙyale ta ta ci gaba da jinyarta don ganin su bata gama warkewa ba. Bayan wata ɗaya da komawarsu, a gefen su Unaisa cikinta ya kama shiga na wata 4 kenan. Damuwa ya ƙaru ya musu yawa, musamman ma da yau ba labarin Hajiya Hidaya, bellantana Khalid. Ƙarshen ta ma gidan Khalid da suka sani kullewa aka yi gaba ɗaya, ba ko guda a ciki ballantana mutum. Tsaban kuka da tashin hankali gaba da ta Unaisa ta jeme ta rame, ba kuɗi ba komai, gashi bata da wata hanyar samun kuɗi. Dole suka ci gaba da fita da Mufi duk da cikin nata, suna biya wa maza buƙatansu, suna samun na ci da na sha da ɗan buƙatunsu.
Kai, Dandi kenan, Dandi ƙaho. To ai kenan. Kai, ikon Allah, ikon gaske. Duka duka ɗan Bello liwa a nan dakata wa na gaba da mu yadda za ta kasance. Na gode sosai.